Jahilci na hali, wani yanayi ko sanin wani yanayi ne ko kuma nan me ake ciki ko wannan wane ne. Idan mutum ya jahilci hali da yanayi da ake ciki, to ana mishi uzuri. Ba a kama shi da laifi, ba a mai hukunci ga al'amurra da ke tafiya yau da gobe. Amma jahilta al'amari a shari'a shi nau'i biyu ne. Akwai wanda ake uzuri da shi, akwai wanda ba mutum uzuri a kan shi. In mutum ya jahilci wani abu a musulunci wanda bai sani ba addini, to in mutum yana wurin da ba ilimi ne kuma bai da wata dabara da ya iya ya kai kanshi wurin ilimi ya samu ilimi ya san dole shi, to wannan jahilci ana mai uzuri. Idan mutum yana wurin da akwai ilimin, akwai ɗaliban ilimi, akwai malamai, akwai komi, mutum ne ya kau da kai, shi ba da shi bai da ke su matsala addini ko kaza. Kawai abin da aka wani rayuwar duniya, ka ga tsaya ma addini, to yanzu an cin mai, la haula wala quwwata illa billah, sai ya tsaya ya koma ga Allah. To irin wannan jahilci ba a mutum uzuri a kan shi. Da irin duk wanda azo da birnin Sokoto, duk abin da aikata da jahilci ba wani uzuri da shari'a ake mishi a shari'a. A birnin Sokoto akwai ɗaliban ilimi, akwai malamai. Akwai zaurrukan da ake ɗaukan karatu, gidaje, masallatai, ga hudubobin juma'a, ga tashoshin rediyo, ga akwatayyan TV, ga wayoyi, ga menene, ga MP3, ga sunan memory, ga littattafai fassara Hausa, fassara Turanci, kawai na addini. Sai ya zama mutum shi ke kawar da kai ne, shi bai da abin da ya shame shi, ya dame shi da addini, bai da abin da ya shame kai da addini shi, ba abin da ya dame shi da Ubangiji ne da lahira ta. In ba gani ya mutu bai ma tunowa da wai mutuwa za a yi. Wannan duk abin da mutum ya yi wanda ba daidai ba, ya ce wai shi jahili ne bai sani ba, wannan jahilci ba uzuri a kan shi. Allah ya sani. To amma shi hali nan an ce ba a yin kaza nan, al'amari ne na rayuwa, mutum bai sani ba sai ya zo ya yi, to ba mai hukunci. Wani kaza ne, mutum bai ma san shi, bai san waye shi ba, ya zo ya yi kaza, to ba a hukunta shi. Sanar da shi ake, ce ai kai ba abin nan, ba a kaza nan, ba a kaza nan, ba a kaza nan, ba a faɗin kaza, ai wanga wani ne. To daga baya da ya gano nan an ce ba a fakin, gashi nan an rubuta, ya zo ya tsaya, to wannan mai hukunci. Nan an rubuta ba a fitsari a nan, kuma ya zo ya fitsari, kuma ya iya karatun boko, ya iya na addini, ya iya na arabiyya, ya mai hukunci. Ya san wannan wani ne, kuma ya zo ya gaya mai abin da bai kamata ga ko ya mai abin da ba daidai ba, za a yi mai hukunci. Allah ya sani. Wannan ita ce fa'ida ta farko da muke fa'idantuwa a abin nan cikin hadisin. A bayan shi, fa'ida ta biyu da muke fa'idantuwa shine mun gano idan mutum yana jagoranci kuma akwai buƙatar mutane su gan shi don ya ji kokensu, to baya halatta gare shi ya rufe ƙofa, ya tare ƙofa ce ba mai ganin shi, ba daidai ba ne. Abinda asali ga shugaba, to ya ba da dama talakawan shi.